Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 214. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kamar yadda AA ya kama hannunta ya sumbata, haka babban yaya da yaya Fauzan suka sumbata. Sannan anti ta tura ta suka shige don jirgin nasu zai tashi nan da 'yan mintuna ne. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. Nuratu da Sahiba ma haka suka shige suna waiwayen su AA suna kuka tamkar ransu zai fita. Haka ma anti kuka take yi sosai. Su babban yaya ba su bar iyafar ɗin ba sai da suka ga jirgin su mami ya ɗaga zuwa Kano sannan suka wuce. Ko da suka fito kuma direba ne kawai ya wuce gida, su mawat kamfani ma suka tafi. Dan suka kulle kansu a ofis ɗin AA. Ba wani fira suke ba, ba komai ba, kowa yana zaune ne yayi shiru kawai. Sai lokacin sallah yayi su je masallaci su yi su sake dawowa su zauna. Ba su bar kamfanin ba sai kusan 10 na dare. Shi ma Baba Sardauna da ya kira su a waya musu nasiha sosai da ta ratsa jikunansu. Washe gari mutanen Kano suka wuce su ma da safe saboda jikin Manal alhamdulillahi da sauƙi, babu wani damuwa. Sai fatan ƙara samun murmurewa. Nibras ce dai ‘yan uwanta ma sun yanke hukuncin fita da ita waje saboda illar da ƙugunta ya samu. Sai Ummu da ita ma dai bata jin daɗi saboda damuwar tafiyar mami da ta saka maranta. Dole a kwantar da ita a asibiti ita ma. A ɓangaren Hajiya Basariya rayuwa ta mata zafi sosai. Komai babu daɗi. Tun tana tunanin kuɓuta a rayuwar Alhaji Balala har ta fahimci al'amarin fa ba mai sauƙi ba ne. Ta rame ta lallace ta yi baƙi tamkar ba ita ba. Tun tana hawayen aikin yin tuwon gidan Alhaji Balala a ranar girkin ta har ta saba. Jini kuwa tun da Alhaji Balala ya fahimci na asiri ne ya tattara matansa ya musu ta tas. Da yake shi ma sun san hatsabibin kansa ne babu arziki, suka je suka karya asirin ne ya ci gaba da ragargazar amarcinsa. Turƙa shi sai ga Hajiya Basariya da ciki. Wannan abu ya sake ɗaga mata hankali matuƙa. Tana tsaka da wannan laulayin na jaraba suka samu bakuncin maman Yasira ta zo bibiyar kuɗin bashinta. Ita ma dai baban su Najima tuni ya tashe ta a gidansa ganin iskancin tana ƙara gaba. Yanzu haka yaran suna wajen uwar gidansa. Ita kuma ta shiga buga barikinta da hasabiban 'yan iskan bariki. Sun kuwa buɗe mata idanuwa. Dan yanzu haka ma su ne suka rako ta har nan garin da Hajiya Basariya ke aure. Babu mutunci suka dinga sheƙa ma Hajiya Basariya dariya, wai haka kuma duniya ta mai da ita. Ita dai bata tanka musu ba dan tsoro suka bata ma. Maman Yasira ta ce kuɗinta take buƙata. Hajiya Basariya ba ta da su. Babu mutunci ta waya akan wani ya zo ya sai kayan ɗakin Hajiya Basariyar. Haka kuwa mutumin nan ya zo da katuwar motar ɗiban kaya daga Kankiya. Aka cinikin kujerunta da ke a waje rufe har yanzu babu wajen saka su. Da yake siyan mugunta ne kuɗin bai kai ba suka haɗa da na ɗakin ta. Haka suka sauke mata katifa a ƙasa suka zazzage mata kayanta daga wardrobe a katifar suka kwashe komai suka ƙara gaba. Nan suka batta da kuka da dana sanin Hajiya Jummai a rayuwarta. Kishiyoyi kuma suka samu na yin dariya da habaici har suna gayyato matan ƙauye. Nan aka saka Hajiya Basariya a gaba har da waƙa ana lugudan daka. Ko a jikin Alhaji Balala, duk da ya ji haushin an rage masa jin daɗin hawa ƙaton gado. Amma tun da katifan nan na nan ai babu damuwa a ɗan shana a yi rigijib in ji Hadiza Kabara. Hajiya Basariya bata gane Allah ɗaya ba ne sai da aka fara aikin gona. Ashe Alhaji Bala ya tattara matansa yake kaf da 'ya'ya da jikoki a je gona aiki. Tana kuka tana komai ga laulayi babu tausayi haka ya saka ta a gaba ko ita ma aka tafi. Tun bata iya yi ba har ta zage tana aiki. A wannan halin yayanta da su Madina da ya kwasa suka je duba ta suka same ta. Kuka su Madina suka dinga yi. Dan da farko wallahi ba su gane ummi ɗinsu ba ce ganin yadda ta koma je ta tsofe ta fita a hayyacinta. Shi kan yayan ya girgiza ga ciki. Wallahi da babu ciki sai ya raba auren nan. Amma ya za a yi da ikon Allah. Asibiti kawai suka kai ta tai kwanaki 3. Alhaji Balala na ta fushi amma yaya zai yi. Ta ɗan murmure. Yayanta ya sake siya mata kayan ɗaki daidai zaman ƙauye ba irin wanda ta rasa ba. Ya ba ta jarin yin sana'a. Da ta kalli yaranta sai hawaye. Ko maki ya kalle su ya san suna jin daɗi kuma suna cikin kwanciyar hankali. Da za su tafi ta ba su kayan kuɓewa daddawa su kai musu ammi. Haka suka tafi tana kuka suna yi.
Bayan tafiyarsu da kusan wata guda Sagir ya tilasta Husna su ma suka zo. Su ma hankalinsu ya tashi da ganin komawar Hajiya Basariya, amma yaya za su yi? Husna na kuka, Hajiya Basariya na yi da neman gafararsu ita da Sagir. Da za su tafi ya kawo alkhairi mai yawa ya yi mata. Ranta fal mamakin yaushe Sagir ya jiƙe haka. Ga mota mai kyau, ga kuɗi. Kallo ɗaya ta musu shi da Husna, ga ɗan yaron su kamar ka cinye don kyau, ta san hankalinsu a kwance suke. Ga Husna ɗin ma kamar ciki ne a tattare da ita. Su ma haka suka wuce suka bata cike da jimami don ba su kwana ba. Labarin da su Madina ne suka je suka ba ma Ammi akan halin da ummin suke ciki ya ɗaga hankalin su Ammi sosai. Haka Yazid ya shirya shi ma ya zo ya mata alkhairi sosai. A ransa kuma ya ƙudiri aniyar sai ya ɗauke ta a garin nan ko mu jima ko mu daɗe. Ko da ya koma shi ma ya labarta ma Daɗi komai, ko tari bai ba balle ya nuna ya ji shi. Dole ya tsuke bakin shi don wargi ma guri yake samu. Bisa tirsasawar Daɗin Chalawa su Basira duk suka fidda mazajen aure su ma. A yanzu haka an tsaida rana har da yayi Yazid da Khadija da suka daidaita kansu. ‘Yan uwa na ta farin ciki da wannan al'amarin. A tsakanin ne kuma Amal ta haihu. Kasancewar Manal na asibiti bata je ba. Haka Ummu na fama da kanta. Sai Amira da Najima. Su Umma ma sun zo daga Kano, ta haifi ɗa namiji abinta. A ɓangaren su Mami kuwa, su Mami sun isa Kano lafiya, gidan babu dai laifi da ɗan kyansa daidai gwargwado. Amma dai ƙarami ne daidai zaman mutum ɗaya. Su Sahiba dai sun ce ba za su zauna ba, da haka suka wuce gidan babansu wai a can za su zauna. Haka suka wuce can, kayan su ma can aka sauke su. Kamar gaske matar babansu ta tarbe su cike da farin ciki da murna. Su kuwa suna ta sha mata ƙamshi saboda ganin ta ƙarama. Ba su san kwantar musu da kai ta yi ba kawai. Tun suna nuna isa har suka fara sakkowa ganin ita babu ruwanta. Shi ma baban yana sake ji da su saboda tausayin halin da suke ciki. Duk da ya yarda su masu laifi ne don har kiran Abba ya sake ba shi haƙuri da su AA. Amma ya yi imani duk laifin uwarsu da ‘yar uwarsa Turai ne da mami da suka ɗora su akan hanyar banza. Da wayo da wayo sai da sababbin ƙawayen suka saka suka salwantar da komai da suka zo da shi na kayan ɗaki da sutura da duk wani kayan adonsu. Sai da komai ya ƙare aka fahimci harkar shaye-shaye suka shiga. Aiko matar ubansu ta ce ba za ta zauna da su ba don sun fara yi mata 'yan sace-sace. Rikicin yau daban na gobe daban, babu arziki suka bar gidan don baban nasu ma ya daina raga musu. Komai matarsa ta gaya masa sun yi yarda yake yi don tafi su gaskiya. Duk kuma rantsuwar da za su yi baya sauraron su, sai ya ce dama haka suke da baƙin hali tamkar uwarsu. Ganin fa abin ba na wasa ba ne, baban nasu na neman tsine musu, suka tattara suka koma wajen mami da tuni uwan gala ta gudu ta batta. Sai wata mai aikin da su babban yaya suka ɗauko mata don sun zo har sau biyu sun duba ta. Sai dai ranar suke zuwa su koma don har yanzu Manal da Ummu na asibiti. Yanzu suna saka ran a satin nan za a sallame su. Idan kuma an sallame su ƙasar za su bari don su huta, zuwa nan gaba sai su dawo. Da farko mami ta ƙi amsar su Sahiba, sai da anti babba ta saka baki tare da mata nasiha sannan. Dan mami kam yanzu ba ta da bace. Ta yi laushi sosai, kawai dai har yanzu Allah dai bai bata ikon kwantar da kanta ta nemi gafarar kowa ba ne. Amma har kiran Ummu take yi ta ji yaya jikinta. Da kuma kira AA a haɗa su da Manal ita ma ta mata yaya jiki. Hakan na ɗan saka musu jin farin ciki a ransu. Suna mata addu'ar shiriya da ƙara gane gaskiya ko da nan gaba ne kafin dai lokaci ya ƙure mata. Dawar Sahiba gidan kuma sai rashin jituwa ya shiga tsakaninsu. Kullum faɗa ita da su. Wani lokacin tana zagin su suna zagin ta. Ba sa raga mata san bata isa da saka su aiki ba. Dan kai tsaye za su ce ba za su yi ba. Ga yawon daren su na tsiya, ga kuɗi da ta ajiye su sace. Tun tana iya dorewa har ta fito fili ta sanar masu babban yaya. Saboda wani duka da Sahiba da Nuratu suka haɗu suka lakaɗa mata. Saboda Sahiba ta yi shaye-shaye ta zo ta musu amai a falo mamin ta yi magana. Babu ma wanda ya sani babban yaya ya zo Kano. Shi kansa yanda ya ga Sahiban sun koma sai da mamaki ya kama shi. Kallo ɗaya za ka fahimci shaye-shaye suke yi. Ba su da wata maraba da karuwai wallahi. Ga uban ƙarin gashi, ga ƙarin farce da na girar ido. Idanu duk sun juye saboda shaye-shayen ma na hauka suke yi. Komai aka samu ɗorawa ake yi. Aiko ya lakaɗa musu shegen duka ya koro su.
Ya kuma saka 'yan bijilanti duk ranar da suka gansu a jikin gidan masu yi musu dukan tsiya. Sai ya samu mijin Anti Babba ya roƙe sa akan ta dawo nan ta zauna tun da dai dama can gidan ya musu kaɗan ita da kishiyarta. Yaranta kuma sun kai su karatu waje shi da siya ya Fozan ita kaɗai take zaune. Sai kawai ya amince antin ta dawo nan kusa da mami ɗin. Aka samo musu mai aiki tana taya su. Duk wata za su dinga aiko mata da kuɗin maganinta na HIV. Ƙafa da ido dai an riga da a rasa su sai dai haƙuri. Ko da ya koma Abuja bai gaya ma koma labarin nan ba. Dan har yanzu kunyar kawo zancen mami suke yi a gaban Abba da Ummu da mamatansu. Abun farin ciki kuma ya samu ma an sallami Ummu da Manal daga asibiti bayan jinyar kusan sati 3 da suka yi. Dan Manal gaskiya ta wujigu matuƙar wujigatuwa. Allah dai ya ƙaddara tana da sauran kwana a gaba ne da yanzu wata maganar ake yi. A washe garin da aka sallami Ummu da Manal suka bar Najeriya gabaki ɗayansu. Kuma da alama wannan tafiyar mai daɗewa ce. Dan ƙasar China suka dira. A block ɗaya suka kama wajen zama sai dai kowa da apartment ɗinsa. Amma falo ɗaya suke kuma a jere guda huɗu reras. Kowanne a nashi akwai bedroom ɗaya, kicin, falo sai wajen karatu. Komai dai tsaf-tsaf babu takura babu gajiyawa. Tsarin kuma duk iri ɗaya ne. Duk a gajiye suke don haka kowa ya ja matarsa suka shige nasu ɓangaren. Ummu ta amshi 'yan biyu ita da Abba. Idan aka yi musu wanka a maido su. Haka ya ba mu AA damar jan hannun Manal suka shige ciki suma. Dan shekaran jiya kirikiri da aka sallamo su a asibiti ta ƙi zuwa sashin su ta wuce sashin Ummu. Haka ta bar shi ya kwana shi kaɗai. Sai a jirgi ne suka zauna waje ɗaya. Suna shiga mai da ƙofar ya rufe manna ta a jiki. Kallonsa take fuska san babu walwala. Ga idanuwanta sun ɗan ƙara fitowa saboda ramar da ta yi ta jiyya. Shi ma kallon nata yake cikin wani irin yanayi mai wahalar fassara. Kafin a hankali ya motsa leɓɓansa cike da raɗa ya furta cewa, Besti ba za ki yafe ma Ajuwar ki daina fushin nan ba? Ganda ta kawar gefe kaɗan idanuwanta na tara ƙwalla. Allah har yanzu ta ƙi daina ganin yadda yake dukan Nibras a idanuwanta. Da yadda take tsirara sai kimono a jikinta. Da yadda ta dinga roƙonsa akan yaransa amma taurin kai irin na mutumin nan ko uhum. Hannu ya sa ya dawo da fuskar tata inda yake. Sai kuma a hankali ya matsar da shi gab ya busa mata numfashi. Cike da sake sauke murya ya ce mata, yanzu menene laifina? Ko sai yanzu kike jin kishi? Hannayenta biyu ta saka ta ture shi don wallahi da gaske fa sai yanzu take jin kishin abin da Nibras ɗin ta yi. Dan tun bayan lafawar komai zuciyarta ta kasa nutsuwa. Tana matuƙar son sanin menene ya faru har ya ma Nibras wannan dukan. Musamman da ta ganta tsirara sai kimono a jikinta. Amma babu wanda ya gaya mata komai har shi. Ba ta zargin sa. Kuma ai ta san Nibras ɗin ce ta kawo masa kanta. Amma idan ta tuna ko wani abu ya faru zafi zuciyar ta ke mata. Yayin da take tura shi shi kuma koge zobe bai sake fusata ta sa hannayenta biyu tana dukan ƙirjinsa. Tsayawa kawai yana kallon ta yana danne dariyar da ƙyar. Sai da ta iya iyawarta ta gaji da kanta ga hawaye sannan ya murmushi da kamo ta ya rungume ta tsama ƙirjinsa. Sai ta sake sakar masa kukan kawai. Bai ce mata komai ba har ta shiru don kanta sai ajiyar zuciya kawai take saukewa. A sannan ne ya ɗaga ta cak ya nufi bedroom. Saman haɗaɗɗen gadon ɗakin ya kwantar da ita ya fita ya jawo akwatin su ɗaya tal sai dai babba ne sosai. Sai jakarta da jakar laptop ɗinsu shi da ita. Dan aiki kam dole a ci gaba da yin sa a nan ɗin. A lokacin tana a kwance inda ya batta, bai yi magana ba ya shiga bayin ya dudduba sannan ya dawo bedroom ɗin ma ya dudduba. Nan ya fita falo da ko'ina na gidan ya sake dawowa ya shiga bayin ya haɗa ruwa a jacuzzi mai ɗumi da ƙamshi. Sannan ya zo ya ɗaga ta ya cire mata kaya ya cire nashi ya wuce da ita. Cikin ruwan ya saka su. A tare suka sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ya ɗan ƙanƙame ta ta ɗago tana kallonsa. Murmushi ya mata ƙasa-ƙasa fuskar sa a shagwaɓe ya ce, "Please bestie ki huce mana." Kafaɗa ta maƙe masa tana tura baki da kau da kanta gefe. Riƙo haɓarta ya cike da lallashi ya ce mata, "Me zan miki ki huce to faɗa min." Da sauri ta ce masa, "Ni ka faɗa min abin da ya faru a ranar." Ajiyar zuciya Ajuwar ya sauke sai kawai ya shiga bata labarin komai bai ɓoye mata ba. Kai tsaye ta ce masa, Allah ya isa ban yafe mata ba hawar min jikinka da teba wallahi. Dariya ce ta kusa kubce ma AA ya danne da ƙyar. Sai kuma ta kalle shi ita ma kamar wata yayarsa ta ce masa, kai ma ka kalle ta ko? Kansa ya girgiza mata yana sake rungumar ta ya ce mata, ai har abada babu wata surar jikin mace da za ta sake burge Ajwad balle ta zame masa abin kallo insha Allahu bestie. Ki yi haƙuri bestie, mu bar maganan nan, wallahi ko tunowa ba na sanyi don ƙona ni take matuƙa. Ina jin nauyi da kunyar yaya Fauzan da ke kanki da yarana. Shi yasa har yanzu ji nake ban gamsu da abin da na mata ba ma. Karin farko Manal ta yi murmushi tana shafa ƙirjinsa cike da kulawa, sai kuma ta tausasa harshe ta koma lallashinsa. Sun jima a bayan kafin suka fito. A haka ya taimaka mata ta shirin bacci shi ma ya yi. Ba sa jin yunwa don sun ci abinci a jirgi gab da za su sauka. Daidai nan bel ta yi ƙara. Ya san twins aka kawo don haka ya je ya amso su a hannun Abba. Sai kofi da Abba ya musu oda shi ma su masu babban yaya sun amshi nasu. Nan suka yi ma juna sai da safe koma nasu shi ma ya shigo. Bayan sun sha kofi ɗin Manal ta yi feeding ɗin twins kwanciya kawai suka yi duk da AA na cikin yanayin buƙata haka ya daure. Satinsu ɗaya kenan a China, alhamdulillahi jikin Manal kuma ya yi sauƙi sosai. Dan a nan mata sake ganin likita sun tabbatar musu babu komai normal. Shi AA ma ranar baya nan sun yi tafiya da abokinsa Prof wani program. Ummu dama tafa take da kayan gyaranta sai ta yi amfani da wannan damar ta shiga gyaran Manal ciki da waje. Dan da nan ta ƙara murjewa da gogewa, dama raman nan da ta duk ta cicciko abinta. Sai wani gwawin take kuwa masha Allahu. Amira da Najima suka saka ta a gaba. Wai da alama yayi AA na dawowa babu sauƙi za a sake samu twins. Din tana ƙyale su har ta fara ramawa ita ma. Kai da ka gansu ka san suna cikin farin ciki da ƙaunar junansu matuƙa. Su twins san ba su da takamaiman wajen zama. Bacci kawai ke kai su wajen Manal. Kwanan sai AA 8 suka dawo. Kallo ɗaya Manal ta yi masa ta fahimci babu sauƙi. Dan bai ɓoye mata bai fito fili ya nuna mata yana cikin wani hali. Murmushi kawai ta bata ce komai ba sai ta taimaka masa ya ci ya ƙoshi ta ja shi bayi yin wanka. A nan ne fa ya kasa jurewa aka fara sakin layi. Ƙarshe dai babu arziki aka gama wankan nan aka fito. Daga nan ne fa labari ya canza. Ai ya yi haƙuri kusan wata 2 fa. Ya kuwa tabbatar mata da yin haƙurin. Dan ta ji a jikinta har sai da ta koma yi masa kuka da magiya. Amma ina sai da ya tabbatar ya sami yadda yake so sannan ya koma lallashi da ban haƙuri. Ita kuwa tana zuba masa shagwaɓa. Tun daga ranar aka buɗe sabon shafin amarci, kullum suna sake manne da juna. Kowa ƙoƙarin kyautata ma ɗan uwansa yake yi. Kamfanin
Humra original humra, wato nurul kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da yayi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan nurul qalbi da kika sani in kika yi amfani da ita, yar uwata garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan nurul qalbi da kika gani, wannan humra ta nurul qalbi in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya ko gaba ne bai tashi sai ya tashi. Da zaran ya so suna ƙanshin ki sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta nurul kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta zaki karanta malakin nasu kafa 7, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta nurul kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.